Sa makarantar El Kaduna zan zo in koyi ilimin boko in zama likita.
Mansur Ali, mun gode da kawo mu makaranta garinmu ɗin Kaduna.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Mashi da Dutse ya samar ma al'ummar 'yan Kaduna da ke cikin ƙaramar hukumar Mashi da makarantar firamare mai azuzuwa guda shida. Honorable Mansur Ali Mashi ya asasa gina makarantar firamaren mai azuzuwa guda shida a ƙauyen 'Yar Kaduna cikin mazaɓar Tamilo A da ke cikin ƙaramar hukumar Mashi domin inganta ilimi a yankin. A zantawar da Mobile Media Crew ta yi da wakilin ɗan kwangilar, ya shaida ma kamfanin cewa za su kammala aikin a cikin kwanaki 30.
A gaskiya wannan waje da aka zo ake yin wannan aiki, makaranta ce wadda na fahimci cewa gaskiya dama tana buƙatar irin wannan abu, a yin shi a wajen da ya dace kuma a lokacin da ake buƙatar shi. Kuma a gaskiya shi kansa ɗan majalisa wanda ya bada wannan kwangilan, Mansur Ali Mashi, gaskiya ya yi ƙoƙari, kuma irinsu ake so, saboda inda ana samun irinsu a cikin wannan society namu, al'umma namu, gaskiya da yanzu wani magana ake ba irin wannan ba.
Al'ummar garin na 'Yar Kaduna sun bayyana cewa sun ɗauki lokaci mai tsawo suna neman wannan makaranta amma ba samu ba sai yanzu, duk da kasancewar yaran yankin na shan wahala wajen zuwa makarantar, domin suna ɗaukar awa 4 zuwa 5 kafin su je makarantar a ƙauyen Tsamiyar Lalu ko Tamilo.
Ko da na zama baƙo ne yanzu a garin, alhamdulillah, muna godiya ga Mansur Aliko, muna mashi godiya da fatan alkhairi, da fatan Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi a bisa al'amuran da yake yi. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki, mun ji daɗi akan haka da aka yi. Muna godiya ga Allah, muna godiya gare shi, muna kuma fatan Ubangiji Allah ya sa abubuwan da yake su ci gaba da haka, shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara ba shi hanya ta inda yake bi.
To gaskiya sai mu miƙa godiya daga Allah zuwa Mansur Ali, ɗan majalisar tarayya. Godiya domin Allah, mu gode ma Allah, mu gode mashi, domin tun da abin da ya makarantar nan tun lokacin PDP muke yaƙinta, kuma Allah bai kawo ta ba sai yanzu lokacin shi wannan bawan Allah Mansur Ali Mashi. Domin ya zo nan dama ya mana ƙorafi, ya nuna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma muka nuna mai gaskiya, mun yadda, mun yi amanna da shi, domin ya nuna shi namu ne, kuma mu ma muka nuna nashi ne. A lokacin zaɓe ya zo, ƙuri'a mu dama garin nan gaskiya ƙuri'a ba ta PDP, ba ta leading garin nan, APC take leading garin nan. Kuma sai Allah ya kawo jininmu, ɗan uwanmu, jigon tafiyanmu, Allah ya kawo shi a cikin tafiyan nan, shine muka goya mai baya. Allah ya kawo wannan lokaci, mu ma muka tarayya da shi, kuma da jin daɗin hakan ne muka samu wannan ƙorafi da muke yawan kaiwa a lokacin PDP wanda ba mu samu ba, amma shi a lokacin shi Allah ya kawo, shine muka zo muka ya ga wannan ƙorafin namu ci gaba ne na al'umma tun daga farko har ƙarshe, shine ya mana ƙoƙarin wannan makaranta.
Al'ummar wannan yankin, yara maza da mata, sun nuna jin daɗin su akan samuwar wannan makaranta, inda suka bayyana cewa wahalhalun sun ƙare akan zuwan makarantar. Sun kuma gode ma Honorable Mansur Ali Mashi akan wannan katafariyar makaranta da ya samar masu.
To muna godiya akan abin da aka yi mamu Mansur Ali Mashi. Allah saka da alkhairi. Allah ka ɗaukaka mamu ita a cikin jama'a.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.